Wa Umma ne kin san meye ne wannan mijin nawa? Wallahi tallahi Umma ne dai kawai abin da na fahimta ɗan ƙarya ne. Kuɗi wannan tsabagen kuɗi wallahi ban taɓa ganin sa ba a hannunsa, ₦5,000 ban taɓa gani a hannun shi ba. Kullum in kin gan shi da kuɗi ba ta wuce 1,000. Wani lokacin ma baya kaiwa 1,000. Sai ƙarya ATM, ATM ɗina ya maƙale, sai na je ATM kuɗi, sai kaza kaza kaza. Hai.
Subhanallahi. Ba shi da komai kika ce?
Wallahi Umma abin damuna yake yi. Damuna yake a cikin raina.
Ki ce dai ganin kitse muka yi wa rogo. Da ijan. Lallai tsuguni ba ta ƙare ba.
Kin dai gani sai gidan. Amma babu komai, ba komai da kika sani sai wannan gidan, sai wannan gidan.
Amma dai gidan nasa ne ko?
To ya dai gaya mun wai cewa nan shi ne.
Ma she kaɗan kusun kwa mu gaje gidan. Tunda abin nashi tsiya ne, ya shirga mana ƙarya, ya ɗauko ki ya kawo ki bashi da komai ko za mu ɗauki mataki a kansa.
Ai wallahi Umma, wanda a ɗauka.
Amarya ba kya laifi. Yanzu dai abin da nake so, ina so in ɗan fita ne in ɗan ga gari ko yaya in dawo.
Ni dai wallahi gaskiya ban yadda ba, me haka daga yin biki ka fara fita? Ina laifin ka bari sai an yi sati ɗaya.
To sati ai yayi yawa, banda abinki in ma na fita duk inda na je dai ai zan dawo gidan in tarar da ke ko? Ki yi haƙuri ba daɗewa zan ba, awa 5 ce kawai.
Har awa 5? Gaskiya ni sai dai ka rage awa 2.
To na ji zan yi awa 2 shikenan. Ni dai in samu in ɗan fitan dai in ga gari in gaisa da ƴan uwa da abokan arziki awa 2 ko ba matsala. Me yake so a to miki da shi?
Naman nan na jiya.
Lallai ki ce kin ji daɗin naman ɗan dare mai nama. To ba damuwa, insha Allah in ina dawowa zan biya ta IBB sai in siyo miki.
Shikenan. Allah ya ba da sa'a.
Ba dai wani abu ko?
Ba komai.
Awa nawa ma kika ce?
2.
A uku dai.
A'a ni ban yadda ba.
To ba shi huɗu.
A'a wallahi.
To ba shi biyar.
To bari in ɗauko gyale in bi ka.
Ni a to ai ba za a yi haka ba, ba biyu kika ce ba?
Eh.
To ba shi biyu da rabi.
To Allah ya ba da sa'a.
To amin amin.
Ai haba mutane, gida ba gidan kurame ba, a ta buga mana ƙofa sai ka ce in aka yi bugu ɗaya biyu ba. A'a. Man Jibrin Dillali, ai ban san kai ba ne.
Ado. Ado.
Man Jibrin.
Na ce kalle da kyau. Tun muna shaida juna. Ni da kake gani na nan wallahi ba kan wallasa ba ne.
Man Jibrin.
Ba ƙasar a ci a kwanta lafiya bace.
Man Jibrin.
Domin ni da ka gani nan wallahi ƙasar shuri ce.
Man Jibrin. Dan Allah bi.
Kowa ya lashe ni sai barzahu.
Man Jibrin, dan Allah ba hankali, ba na so a ji ni a cikin gidan nan. Ka bari dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Eh.
Maganan nan ba na so ka daga murya makota su ji, matar gidan ma ba na so ta ji. Dan Allah mu bar maganan nan ni da kai. Mu yi ta ta abin nan. Magana ce dai.
Malado, zan ma yaye kuwa da gangan ku.
Subhanallah.
Gaba ɗaya in tara ilahirin mutanen unguwan nan su ji halin da muke ciki. Haka muka yi da kai. Haka muka yi da kai. Ai, ko da ke duk sunan ma ɗaya ne da Ado ɗin da Adamun ai duk ɗaya ne ko?
Gare kuwa.
To, magana ta gaskiya, na yadda zan baka kuri.
Eh.
Na yadda zan baka kuri.
Gida.
Gida, yau wajen zama.
Eh, yawa yawa.
To, amma fa da sharaɗi.
Eh.
Kaga kuɗin nan rabi ka ce min kana da shi.
Eh.
Yaushe za a cika rabin?
A'a, ni ba baka da matsala in Allah ya da kafin shekara ma ta cika ma za a abin nan. Wata uku ma ni da tarewa zaka ga cikin kuɗinka.
To, kar ai haka da ni, saboda wani lokaci ne zaka gani kamar baibai. Yauwa, saboda ni harka ta mutuncin kaga ta ɗora da ni to akwai kuɗi. Idan ko ba kuɗi wallahi ban da mutunci. Saboda ka san ni rayuwata ba a garin nan na yi ba, yamma da garin nan namu na yi.
To, ba matsala.
Ka san garin da ne rayuwa kwata-kwata ma in za su yi sallah sai sun kallo garinmu.
To, ba matsala dai ni baka da damuwa.
Yauwa, idan ka biya kuɗi za ka zauna.
Eh.
Amma idan baka biya ba, wallahi zan iya watsi da kayanka.
Eh. A'a, me zafi? Me kai ga watsi?
Ai baka sani ba, kwanaki wani mutum matarsa tana naƙuda fa na watso maka kaya. Wallahi a tasi ta haihu matar.
To, a to ni ba za mu kai ga haka ba, ni sabon aure ne ni dan Allah da Annabi gidan nan shine irin gidan da ya dace da matar da zan aura ne.
Yawwa.
In ba irinsa ba za a iya samu matsala. Ka taimaka min dan Allah dan Annabi. Kuɗin nan zan cika. Zan ba da 75 tana nan kyankyan. Ka bar ta dan Allah a riƙe iya haka a jira ni lokacin da zan abin nan zan cika.
To Allah ya sa dai wannan gemun ba wai na dan a baka guri ka ajiye shi ba.
Ah. To.
Saboda ka san wasu mutanen haka suke, ba kuma Allah sa ba gemu ne irin na yaran zamani da ake ajiyewa ba.
Eh. A baka da matsala, baka da matsala dan in Allah ya da kuɗi za su eh.
Yawwa, to in ka tashi cika kuɗi ba fa mai gida zaka samu ba, ni zaka kawo kuɗi.
Eh. Ba matsala.
Idan ka kawo kuɗi ni na san yadda za a yi.
Eh. Baka da matsala.
Idan baka cika kuɗi ba, wallahi bakin ilahirin kafatanin kayan da ka zuba a gidan nan, wallahi zan iya watso su kan kwalta, zan iya watso su kan burtali, zan iya watso su kan burji, zan iya watso su kan hanya, wallahi kwararo kwararo.
Eh. Na yarda. Na
Wallahi sai na yau kuwa na tara maka bil adama na birni da na ƙauye, na hanya da na kasuwa, wallahi sai kowa ya ji abin da muke ciki da kai, saboda ni ban da kirki.
ba matsala, kakka damu. Ba matsala, zan bayar, zan
Mutunci na, an kaga mutunci na akwai kuɗi.
To.
In ko ba kuɗi, an ka kira ni ma.
Zan bayar. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Salati, wani irin salati kake haka?
Eh ai To ai na ji abun ne da yawa. Zan bayar in Allah ya da harka arziki ce ta haɗa mu.
To shikenan.
Zan bayar, na yarda duk da dokokinka.
Yanzu dai kuɗi. To Ado, tunda kana da tabbacin ba haka muke da kai ba, abin da nake so da kai shine ka tattara ilahirin abin da ka sani na ka kakaf na cikin gidan nan ka kwashe shi. Idan na tashi dawowa, wato a iya ilahirin abin da na koyo, sai na zo ma da sigari a bakina. Ka ji ko? In kunne ya ji, wallahi jiki kai turo min gemu kake yi kamar wani bunsuru sabon balaga.
To tunda dai ka ce in tashi.
Tsanani ko kake ido da ido.
To ka ce in tashi.
To gidanka ne?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba gidana ba ne, je ka.
To kwana 3.
Naji.
Allah in baka tashi ba, butaka, robar wanka, kasko, masaki, sai na watsi da shi.
Eh.
Baka ji gidanka ne?
Ba gidana ba ne, na ji ba gidana ba ne.
Kuɗin takalmin ma bashi na biyo ka, baka cika min shi duka ba.
Kai! Ku zai fasa mutane kai, Allah Ubangiji sa da yarinyar nan bata ji ba. Na haɗu da masifa, ina san haka ke ba zan karɓi gida a gurinka ba. Kai, ni dai kashi na ya bushe. Allah ya taimake ni, Allah ya sa ni yana wannan bala'i ne kai man jibar me za a yi da kai?
Adamu.
Yusra, me yake nan?
Ba abin da ban ji ba tun daga farkon zance har zuwa ƙarshen sa. Dama Adamu, wannan gidan da muke zaune dama ba gidanka ba ne?
Tabbas, Yusra, yau kuma tusa ta riga ta ƙure godari. Ba ni da dama da zan iya sake miki wata ƙarya. Magana ta gaskiya, abin da kika ji haka ne, ni ba ni da gida. Gidan nan ba gidana ba ne gaskiya fi sabilillahi. Yan wasu dalilai ne suka riƙa tasowa, yanayi izo da dole sai da aka yi hakan. Amma yanzu dai magana ta gaskiya dai ni sai dai in ce ki gafarce ni gaskiya.
To me ya sana'a ka takamaimai, me ya sana'a ka?
To ni din akwai sana'a gaskiya, akwai sana'a, akwai sana'a. Matsala ɗaya dai kawai dai ba lallai ki ji sana'ar ta miki ba, amma kuma dai alhamdulillah ita ma dai sana'ar ana samun amfani da ita, domin ku da ita da aka yi abubuwan da aka yi aka samu alfarma. Eh, magana ta gaskiya ni wankin mota nake yi kawai.
Wankin mota?
Eh.
Yanzu kana nufin kai mai wankin mota ne ka zo kai ƙarya ka aure ni?
Ai duk motocin da kika ga ina zaburwa ina kawowa ina taho da su, magana ta gaskiya na jama'a ne nake ɗaukowa da su nake zuwa ake ɗan miki yan abubuwa. Amma dai tunda Allah ya kaddara dai an riga an yi auren nan na aure ki, to sai mu rufa juna asiri a zo a zauna abin nan, ko ba haka ba?
Ashe kuwa angulu za ta koma gidan na tsamiya. Domin kuwa za ka koma bazawarinka, in koma bazawarata. Don dole ka sake ni in je in ci gaba da zawarci.
Allah ya kiyaye. An gaba ai su raba adawa baya. Ta yaya zan yadda bayan na san zaman gauranta kuma in sake da in zama zauri yadda muka ji daɗin zama aka zauna lafiya? Ai ba zan iya sakin ki ba.
Ayya, kai ka san haka. Amma ni ban san haka ban gaya maka. Idan dai har gidan nan yanda na ji ma kunne na ba gidanka ba ne, to billahi lazi ban ga ta zama ba.
Ai haƙuri zaki. Ai ki zauna ki ta man zaman dare da tsawon dare, ki ta man du'a'i. Allah ya rufe asiri, Allah ya kawo kuma yadda za ki ciki koshi, kuma abin da Allah ya ba mu na rabo, Allah ya raba lafiya. Ina zan mana fafutukar wani gidan sai ki shigo ciki.
Rabo. Ha, ai billahi lazi la ilaha illa huwa, kai da kwanciyar hankali har abada a cikin gidan nan.
Yusra, tabbas mun yi babban kuskure. Gashi mun rasa tudun dafawa. Mun zo mun kasance a cikin nadama. Dama shi son zuciya, ɓacin zuciya. Sai dai mu ta istingifari.
Umma, ni dai gaskiya ba zan iya zama da shi ba, sai dai ya sake ni in ƙara gaba.
Haba Yusra, so yake ai ta irga miki aure? Ai ba zai yiwu a ce kuma ki kuma kashe wannan auren ki ce za ki sake aure ba. Ai sai a sa mana idanu a zo a dinga mana magana.
Kuskure dai mun riga mun yi shi. Dama son zuciya ɓacin zuciya. Duk wanda ya biyo son zuciya dama ƙarshen sa na dama. Ka za ki haƙuri ki je ki zauna. Ya za mu yi? Iyakar mu ce dai muke shirin gani. Ko ma in ce mun gani. Haka za ki haƙuri.
Umma, gidan fa da za mu koma fa, zaman fa mutum huɗu ne. Yanzu haka a ciki akwai mutum uku a ciki, mu ne cikon na huɗu. Ɗaki ɗaya ne kuma ban ɗaki ɗaya. Umma, yaushe zan je cikin wannan gidan in zauna?
Isra, ya za mu yi? Haka za mu rungumi ƙaddara. Mun riga mun tafka babban kuskure. Sai dai mu ta istingifari. Ni dai kan na riga na ga ishara.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.